Butulci yawa, cin amana yawa, rashin gaskiya yawa, ƙarya ta yawa, rashin alƙawari yawa. Da mu yanzu kan katanga miki, kuma za mu kira taro ga garimi a jihar Kano da sunan PDP, mu ga duniya kowa ya ji mu ce mun batta. Very soon.
Honorable
Kafa mu bici a yanzu ɗaya tana PDP shiga ɗaya tana waje.
Wai menene abin da ya taɓa zuciyar Wada Masu a PDP har yau kake kirarin hawan mata katanga?
Barka, ai ba ni kaɗai bane.
Kai da zuwa.
Ai muna da yawa, muna da yawa a Najeriya. Kullum sai mu daga PDP a Najeriya. Kullum kullum gwamnan Delta ya fita, Akwa Ibom ya fita, kwanan nan guda biyu ma su fita, ba zan gama su ba. Kwanan nan sanatoci sun fita, reps da yawa sun fita kwanan nan alaji. Ai ba ni kaɗai bane alaji. Yau jihar Kebbi, Aliero ya fita, Ƙaura ya fita, Maidoki ya fita. Zamfara ɗaya gare mu, Kaduna suna kan hanya, Kano da ma babu ko ɗaya, Jigawa ma muna guda ɗaya, shi ma kwanan zai bata. Duk Jigawa za su kuma ADC. Da yawan su alaji 90% za su kuma ADC alaji. Ran da muka yi taro a Kano muka ce mu jam'iyyar PDP, wala kowa sai ya gigita. Kuma mu za mu buɗa, ba maganar namu ko dan wani jikan wane, kowa ya shigo mu kawar da gwamnatin jami'ar APC, mu kawar da Tinubu, mu yi arewa. Muna cikin wahala a Najeriya, musamman arewa maso yamman nan. Talauci yayi yawa, rashin aikin yayi yawa, rashin tsaro yayi yawa, yunwa ta yawa, komai alaji. Gwamnatin Tinubu alaji, me ake da ita? Me ake da ita?
Amma kuma duk da haka masharhanta ko masu bibi al'amuran siyasa suka ce ADC ma ba wai PDP ba, kamar ba su ɗauko hanyar da za su iya bi domin kada Tinubu idan aka kalli duk yadda tsare-tsare na suke tafiya.
To bari gaya maka, wallahi yau hankalin Tinubu da ɗan APC ya tashi saboda jam'iyyar ADC. Ita suke tsoro kawai, suke shakka. Ai PDP ya ce opposition party, ina alaji, an wuce nan. A yanzu opposition party ita ce jam'iyyar ADC. Barka ji Allah kafin ƙara tambaya ta. PDP yanzu an wuce nan. Ai rakiya ce a yanzu. Ga yanzu ya PDP za a Kano, ga yaman soya Kano. Shi ma jagoran Malam Ibrahim Shekarau ina nan tafi, za mu kira shi. Za mu kira shi zai taho.
Amma mun ya ce har yanzu yana cikin jam'iyyar.
Barka, lokaci ne. Lokaci ne.
Abin da ake jira.
Lokaci ne zan shigo. Ka gaya mutum da aka ce an yi zaɓe wai a Kano a PDP. Mutum ɗaya daga Doguwa, Kiru, Bebeji, ya gaya min wanda shigo jam'iyyar PDP. Daga Takai, Sumaila, Albasu, Ajingi, Garko, ga wanda shigo PDP. Da Kano Central, ga wanda shigo PDP. Babu. Su ke nan suka ce sun shugabannin da mu ba mai su ba, ba mu amince musu ba alaji. Ba faɗa, ba zagi, ba ci mutunci. Za mu maka sukan da in mun ganka ba za mu ji kunyarka ba, za mu gaisa da kai. Amma APC ta kashe Najeriya. APC ta lalata Najeriya. Wannan karan Tinubu da izinin Allah ya tafi. Wannan karan duk masu ƙaunar Tinubu mun jawo su zawo jam'iyyar ADC da izinin Allah. Za mu shugabanci na gaskiya, na adalci a jam'iyyar ADC.
Amma APC ta ce fa dama wai kamar matsalar da Najeriya ta fada ciki, jam'iyyar PDP ita ce ta fara jefa Najeriya halin da take haka, hasali gyara suke.
Yayin mai faɗi magana wawa ne, mijinta ba wawa ne. Ka tambaye su kayan masarufi na ake sayarwa, man kuli, shinkafa, taliya, makaroni, fulawa, lokacin PDP na ake sayarwa. Lokacin PDP ta gaskiya ba ta ta ƙarya ba. Ta gaskiya ba ta ta ƙarya ba.
PDP yanzu ta ƙarya.
A yanzu ka samu gwamnatin komai nasu ne. Aikin gwamnati yanzu dan APC ya da ɗansa ko jikansa ko dan uwansa. Aikin gwamnati a yanzu dan APC ya dan APC za a bawa. In rabon kaya za a yi ya dan APC za a bawa. Zan buɗe wuta nan gaba yanzu ba, wannan mafari ne.
Wai bayan wannan wutar?
Ina tabbatar maka zan wuce wannan. Mu ba baki ba, mu yan Kano ne mu ayyalaji. Ba daga wani muka zo ba. Wanda yi gwamna a PDP wa APC ka tambaye shi ka ji. Hannun da APC sun san na son su. Kwankwasa man na kiransa dan bai da jam'iyya ya shigo ADC.
Aga shi APC suna ta
Barka ji mana, mu ma muna gaita shigo APC, a shigo ADC. Kwarai kuma na gaita sa. Ai baka da permanent friend, permanent enemy a jam'iyyar a siyasa alaji. Idan ka kasa gyara halinka, mu za mu gyara halin naka ka shigo cikin ta. Ai raina wanda kai shugabanta ne, mu za ku shigo cikin mu. Ya ce da man dictatorship sai abin da yake so, kowa ya bai isa ba wallahi. Kowa ya bai isa ba. Amma ADC a yanzu ina so in gaya maka, ga Sadi Gwali ya je meeting wanda kai muka fara na coalition ɗin nan. Ambassador Aminu ya je, Sallami da ya je, Sula ya Hama ya je, Aisha dan kan ta je, Dr. Indabawa ya je, ni na je, ina fata gane mutanen mu da yawa sun je. Akwai Fadulu shi ma dan yamma Olami shi ma ya je, akwai Muzakiru shi ma ya je, akwai Alindaki shi ma ya je. Mutane da yawa sun je yan Kano, su Dr. Dukawa duk sun je mitan nan, duk sun je. Su Professor Munzali Jibrin shi ma ya je. Professor Bayero University wajen guda takwas duk sun je taron. Ashi Ismaila ita ma ta je. Duk mun je taron alaji. Sai mun kada APC, ANPP dama babu ita, babu ita. Siyasa ta lalace a Kano. Tarbiyya ta kau daga yaro ƙarami ina zagi manya, ina zagi iyayensa, ina zagin kakanninsa. Ba a wannan a Katsina, ba a yi a Sokoto, ba a yi a Jigawa, ba a yi a Kebbi. Amma munan Kano mun lalace. Yaro ƙarami kawai ya samu kuɗi yana zagin mutane.
Da cin mutuncin mutane. Mu ba za mu zage ka ba, ba za mu ci mutuncin ka ba, amma wani suke sa ku zagin ku zagi mutane, mun fi ku sanin su, mun fi ku sanin su, mu sanya suke. Da yawan su motar su daidai a wannan lokaci, da yawan su gidajen su daidai a wannan lokacin. Amma wannan arziki na Allah ne shi ke ba shi muke ji ba. Wannan ma tarihi ne ke faɗa don kowa da kowa ya ji ni. Amma da yawan mu za mu yi declaring zuwa jam'iyyar ADC kwanan nan wallahi.
Honorable Wada Masu, kalamanka suna nuni da cewa a Najeriya jam'iyyar PDP kamar ƙarshen ta yana neman zuwa kenan, ko me kake so ka ci? Inda har irin ku za su iya kada baki su ce yau sun hawa PDP kan katanga.
Jami'a bai ta yanzu tana ina jam'iyyar?
Ga ta muna gani.
Gajigawa sun je gaba sun fita daga cikinta, Kebbi sun fita, Sokoto sun fita, Alhaji Tambola kwai ma dama Sokoto ai Tambola da magatakardawa muku ba fara ma ya batta a wani lokacin ya ce bayanta. Kaduna duk mutanen da Sambo sun bar, dukkanin sun bar PDP.
Amma ni Disamba ya musanta fa, ko baka je ba?
Ai ban ce da kai da Sambo ba, duk mutanen sa. Yanzu Alhaji Aminu Ali misali ya ce bar PDP ne? Ai ba ja bata ba. Amma mu da gindin sa mu mun tafi, za mu tafi kwanan nan. Mu za mu tafi kwanan nan.
Shi za ku bar shi a PDP?
Wani kuma ya rage, kuma shi kuma ya faɗi ra'ayin ko shawararsa. Amma mu na ga da yawun mutanen mu, ban ce da yawunsa ba, mu duk za mu tafi jam'iyyar ADC wannan nan. Shi kuma sanin elder founding member na PDP yau duk a PDP Najeriya ina zaton sa'ansa a Najeriya a PDP sai an duba wallahi. An zaka aka ba zagin kowa, ba ci mutuncin kowa, ba ya taɓa kowa, amma ka zage shi a banza ba zai rama ba. Mu ma ko ni ka zaga ba zai rama ba, amma zan gaya ma wanda sa ka zage nan, zan gaya ma waye shi. In PRP yayi na san shi, in PDP yayi na san shi.
In aka ji amanka daidai yake da an ji aman a tsohon minista Ambassador Aminu Bashir Wali. Amma yau ka fito ka ce a raɗin kanka na Alhaji Wada Masu ka hau wa jam'iyyar PDP kan katanga. Ganin an hango fuskarsa a wancan taro ko hotonsa, ba za a iya cewa kawai wani ɗan abu ya rage muku ku ɗauka a PDP, kun gama haɗa kayanku a kama kun sauke su a cikin jam'iyyar ADC ba bayan magana kan katanga ba?
To bari in gaya maka, taron da aka yi a Yar Audio Center na farko, wa bara ma ya je, shugaban BOT ya je, wa bara ma ya je, Babangida Aliyu ya je, Ningi sanata ne ya je, Tambuwal ya je, da sun je PDP sun fi su 100 a taron, kuma PDP ne. Kai maganin malaji a harkar kuma na biyu gaskiya ne, duk abin da na ce Alhaji Aminu Wali ne. To na faɗa yau kowa ya je ni, ba shi ba ne, ra'ayin kaina ne. Ni na ce ina kan katanga, muna kuma da yawa kuma za mu bar ta kwanan nan Allah yadda. Amma ba magabanci Aminu Wali zai bar PDP ba. Amma mu irin mu irin mu irin mu irin da yawan mu na gindinsa da na waje za mu bar ta Allah kwanan za mu bar ta, don ba ta da amfani a wajen kowa ma a Najeriya, ba mu a gare mu ba. Tana ina PDP? Mutanen Shekarau duk sun je, su Umar Ardo sun je, Salu Ladan in ka san shi, duk sun je taron, duk sun je taron, kuma duk sun amince da coalition. An ban shi mai girma da Sardaunan Kano. Amma duk mutanen ƙungiyar kowa ya je taron nan ya ce kuma ya yarda shi coalition. Amma sun nemi rijista kuma sun san ba za a yi musu ba. Muna son gaya maka, jam'iyya ɗaya tak a yanzu Allah ba na zaton za ta kada APC, maganinta haɗaka.
Kamar yadda ta PDP haɗakan.
Kamar ta PDP haɗakan na gaya maka. A yanzu wai PDP a Kano ta ce za ta kada APC ko NPP a Kano, wallahi ƙarya suke. Su waye? Ga mutum biyar PDP manya a jihar Kano mun suka su NPDP ne, gaya mun su, gaya mun su. Da yawan su garuruwan su ba sa iya zuwa wallahi. In suka samu 10,000 ba sa fi 3,000 a ciki su kashe ko 5,000. Daga su yayansu da yawansu da yawansu. Ba zan ce kai wani da wani da wani ba, ba yanzu ba. Sai nan gaba zan gaya ma wani da wani da wani da wani, amma yanzu ba zan gaya maka ba. In ma su kashe gaji ba za ka ji ba.
Amma Alhaji Wada Masu, wai har akwai wani wata lalacewa da PDP za ta ku kasa ɗinke ta, kuna ji kuna gani har yau ku riƙa irin
A ƙasa an kasa, a ƙasa an kasa a tar mutane kullum. Wike na jam'iyya ina zaɓi Tinubu, Wike na jam'iyya ina da an yawo sakatare, Wike na jam'iyya da magun na zuwa gurinsa, NOS na zuwa gurinsa, kullum suna tare da shi. Kuma da magun ke faɗa bakinsa, da yawan MPOT matsan ban da Wike bai gani ba, ban da abin hannunsa bai ji hannunsu ba. Da yawansu ya faɗa ce ban da abin hannunsa bai ji hannunsu ba. Da za su ga musu magana ya raina su da yawansu, ban ce da kai duba da yawansu. Kuma nan gaba za mu ga muku inda bai isa ya ba sun ba, amma ba zan gaya ma wanda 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 ba, amma zan gaya ma inda bai isa ya ba sun ba, bai isa ya kalle su ba tun kan haife shi. Allah musu arziki. Kuma duk wanda yake Najeriya ya san da arzikin su ya gamsu. Amma ba zan gaya ma ko soyayya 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 ba.